A jarrabe ka da son wanda baya son ka, ko a jarrabe ki da son wanda baya son ki, wannan yana daga cikin jarrabobi masu girma. To idan Allah ya jarrabe ki da son wani kuma shi baya ta taki, sai ya zamana kina so ki rabu da soyayyar tashi amma kuma kin kasa. Ko Allah ya jarrabe ka da son wata, ita kuma bata son ka, ƙarshe an yi magana ma, ƙarshe ma tayi aure, kai kuma son nan ya ƙi fita, kana so ya fita ka rasa yadda zaka yi. To abin da zaka yi shine wannan aiki, ko abin da zaki shine wannan aikin da za mu bayar kenan. Wato aikin ikhrajul mahabbati minal qalbi, fitar da soyayyar wani daga zuciya, ka manta da shi ya fita cikin rayuwarka, ya fita cikin rayuwarki ko ta fita cikin rayuwarka, Allah ya kawo maka wata da shauransu. To wannan irin sirrin da za mu ba da kenan, domin da yawa wasu sukan faɗa, gashi sun haƙura, sun san sun rasa ka, ko ka haƙura ka san ka rasa ta, amma kuma son yana ta bibiyan ka, yana nema ya zame maka matsala. Wasu matan har suna yin rashin lafiya, wasu ma mazan su ma suna yin rashin lafiya. Saboda haka to ga aikin da za a yi, in Allah ya yarda da taimakon Allah wannan son zai fita, kaga ka huta. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ina muku wato farin ciki, ina taya ku murna, ina taya mu murna gaba ɗaya da wannan wata mai albarka na Rabi'ul Awwal. Kuma ina daɗa sanar da mu maulidin mu insha Allah, wanda muke yi duk shekara a nan Kano, titin Dala, lungun Malam Sadauki, Dala Kano. Da an zo rijiyar ɗan kada aka tambayi lungun Malam Sadauki insha Allah. Ranar 11 ga watan Rabi'ul Awwal, wato ina ga zai kama ran Talata kenan, za a zauna mu kwana zuwa Laraba. Wanda Allah ya ba iko muna gayyata, wanda suke nesa kuma sa mana addu'a. A wannan aiki yadda yake, ruwa ake samowa kofi ɗaya. Idan aka samu ruwa kofi ɗaya sai a kawo shi dab da baki, sai a karanta wannan aya ta cikin suratu Taha. Bismillahir rahmanir rahim. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Sai a karanta ta ƙafa 41. Saboda haka sai a biya wannan addu'ar da zan biya, sai a biya ta ƙafa 21. Inda aka faɗi fulan au fulana, to sunan wanda kake so ka manta soyayyarsa zaka faɗa a gurin. Fulan ɗin sai ka cire, sai ka faɗi sunan, ko fulana sai ka sa, sai ka faɗi sunan. To haka za ka yi aiki kan addu'a ƙafa 21. To in ka gama sai ka aje, sai ka zo za ka yi bacci ko sai kin zo za ki yi bacci, to sai ki ɗauko wannan ruwa sai ki sha. Ya zama dai in kin sha ba za ki ƙara cin komai ba, bacci za ki, ko in ka sha ba za ka ƙara yin komai ba, bacci za ka yi. To wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala Allah zai cire maka soyayyar wannan ko waye a cikin ranka. Addu'ar ita ce: Allahumma ya Rahmanu ya muqallibal qulubi baina yadayka in sini hubba fulanin, misali a ce Abdurrahman, in sini hubba Abdurrahman, misali sunan saurayin naki kenan, ko kuma a'a kai da sunan budurwar taka, wato Ramlatu ko Khadija, sai in sini hubba Ramlata, in sini hubba Khadijata, kama nasita alladhi nasiya ayatika, Allahumma shfini minhu kama shafaita Ayyuba min suqumihi, wa akhrijni min hikayatihi kama akhrajta Yunus min batnil huti, Allahumma bashshirni bi nisyanihi kama basharta Yaquba bi Yusufa. Shikenan, wannan addu'a ce mai ƙarfi wallahi. Abinda kake cewa, Allah ya mai jin ƙai, ya mai juya zukata ga magazatinka, ka mantar da ni soyayyar wani ko wance kamar yadda kai watsi da wanda ya manta da ayoyinka. Allah ka warkar da ni daga soyayyarsa kamar yadda ka warkar da Annabi Ayyuba daga rashin lafiyan shi. Allah ka fitar da ni daga hikayar wane ko wance kamar yadda ka fitar da Annabi Yunusa daga cikin kifi.
Allah ka mun bushara da manta soyayyan shi kamar yadda ka kai wa Annabi Yaqub bushara da Annabi Yusufa. Wannan idan ke mace ce zaki wa namiji zaki haka. Idan namiji ne zai wa mace, Allahumma ya rahmanu ya muqallibal qulubi bayna yadayka insini hubba khadijata aw ramlata, in sunan budurwar taka sai ka cire ramlatan ka sa taka. Kama nasita allazina siya ayatika, Allahumma shfini minha kama shafaita ayyuba min suqumi wa akhrijni min hikayatiha kama akhrajta Yunus min badin huti, Allahumma bashirni bi nisyaniha kama basharta Yaquba bi Yusufa. Ina fata an fahimta. Na mace kenan wannan, in namiji zai wa mace. Wancan na farko kuma in mace za ta yi wa namiji. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.